Wannan wasan da an kai yau da ni da ɗan Alin Bata Isarka, wannan wasan ina neman shi dama ta haɗa damben gasa. Dama tun damben gasan da nake ba taɓa haɗa mu damben gasa ba. To.
To Garkuwar Cindo, mun ga cewa a baya kun yi dambe sosai da Alin Bata Isarka, kun yi dambe sosai da Alin Bata Isarka, mun ga cewa ba a samu nasara kisa tsakanin kai da shi ba. A baya kun yi dambe da Alin Bata Isarka ya kai kamar guda nawa ne?
Eh, duk damben da muke da shi ai ba a cika wasa, ba a cika turmi uku, ba a cika turmi uku. Kuma duk damben da muke da shi yaron sai na taɓa shi. Kaga mun yi dambe da shi a Lagos, mun yi dambe da shi a Port Harcourt, mun yi dambe da shi a Abuja, mun yi dambe da shi a Kano, mun yi dambe da shi can to Lagos ne.
To Garkuwar Cindo, duk gashi kun yi wannan dambe kuma Allah bai kawo faɗuwa ba, amma yau gashi Allah ya baka nasara ka ci wannan mota a garin Katsina. Wannan farin ciki zaka ji a ranka da cin wannan mota da kai?
Eh, gaskiya ina farin ciki sosai. Ina farin ciki gaskiya, kuma ina yi ma Allah godiya, ina masa yana godiya, ina musu godiya. Ba abin da zan iya saka musu shi sai godiya. Ina musu godiya. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani.
Misali Garkuwan Cindo, wannan dambe da za a fara aka yi shi ka ci mota. Damun a jikinka kana jin ƙwarin gwiwa za ka ci wannan mota?
A da yardan manzo Allah, dama to dama me ya zauna da ni garin, dama akan motar na zauna garin saboda ina buƙaci da abin hawa. To shine ya sa daɗi da wuya na jure na zauna garin, kuma Allah ya cika min burina, ina mishi godiya.
To.
Masu kallon dambe suna cewa ka fi ƙwazo da ƙumaji a damben gasa.
Ba wai ba ne wallahi, haka take.
Me yasa?
A in dai damben gasa ne ai ba zan tsaya sanya ba ai, kuma zan kwantar da hankalina ne in yi wasa inda ya kamata.
To yanzu Garkuwa, sai aka ce gashi bayan Allah ya baka wannan mota ka ci, sai aka ce ba da daɗewa ba ko a wani gari gashi an kuma sa wata mota an sa sunanka kuma za a yi damben, yaya kake ganin zuwa wannan dambe da za ka yi?
Eh mana, insha Allah, in Allah ya sa da in dai da rai da lafiya zan yi in Allah ya yarda.
Yanzu misali sarki, idan aka ce yanzu an ƙara sa wata sarautar dambe wacce aka saba yi a jihar Kano, kana da ƙwarin gwiwa za ka shiga? Ka yi sarauta har sau biyu.
Eh mana, kuma an bani sarkin yaƙi. Na zo na wuce sarkin yaƙi an ka bani sarkin dambe. Bura uba. Ai ka san ko na yi bura uba, na ci sarauta ta ɗaya, na ci ta biyu.
Yanzu kana za ka ƙara koma a ƙara sa wannan naɗin sarauta?
Ka ji abin da Babu Dan Mai ba ya ce sarki na ɗaya, sarki na biyu. Ya ce ko bana mota ta Garkuwar Cindo.
To misali Garkuwa, me ya hana ka tsayawa a wannan dambe na bana na sarauta?
Gaskiya Allah ƙara ƙara wa lafiya. Eh to ai kowa ya sani kuma duniya ta shaida. Kuma wasu abubuwan da sun faru da ni baya game ga rashin lafiyar mamata shine yasa an ka cire ni a harkar wasan damben gasa na sarauta.
To sarki Garkuwar Cindo, mun ga cewa dai da waccan wa sarautar nan dai da Allah ya yi cewa gashi wacce ka ajiye bata kuma wani ka ba, amma dai tana kuma ɓangaren Gurmaɗa, kuma da shi dan ɓangaren Gurmaɗan nan ya ɗauka shi ma mun ga cewa dai duk ɓangaren ku ne. Me zaka ci jin daɗi a zuciyarka da wannan sarauta da dai bata bar ɓangaren ku ba?
A gaskiya ina ji daɗi sosai saboda Dogon Ƙyallu abu. Dogon Ƙyallu na wajena ne kuma tamu ta zo ɗaya da shi. Na yi mai farin ciki gaskiya sosai. Na mishi farin ciki gaskiya. Saboda Dogon Ƙyallu ba wata ƴar tsama tsakana da shi da ta taɓa shiga tsakana da shi. Babu shi. Ni duk Gurmaɗa ba wanda nake riƙe da shi a zuciya na wallahi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To Garkuwa, shi yanda ɗan dambe yake yana da wanda zaka ga yana ɗan shakka a cikin fagen dambe, ko akwai wani wanda kake ɗan shakka idan dambe ya haɗa ku da shi a duniyar dambe?
A ba shi. A to in akwai shi ai da duniya sai ta gan shi.
Gaskiya ne.
Kuma duniya sai ta san kowa shi.
Eh, duk da haka ko da dai ai zaka ji irin kana ɗan Wuce kai ko da kowa aka taka kawai gani kake.
Babu shi. Wallahi babu shi. Ni wallahi ko da waye mun ka taka, in dai mun ka taka dambe da kai to wallahi sai dai ka gudu. Ni ba maganan gudu a
An tashi.
Misali sarki, akwai harkar dambe ta koma abokai. Ka ji wannan dan dambe ya wannan abokinsa ne ba sa dambe, wannan dan dambe wannan abokin. Kai waye ka ake ake ganin ba An ce ba kwa dambe da Bahagon 'yan sanda.
Ni ban da wani aboki a harkar dambe. Ni ko abokin yawo ma ban da, ba wani ma za ka kana da Bahagon 'Yan Sanda. Ni ta Bahagon 'Yan Sanda zai zama abokina. Abokin dambe na ne. Ba wai abokin bamu dambe ba. Abokin dambe na ne kawai.
Na gari haka. Eh, ko yanzu ta haɗa.
Wallahi kawai.
Sarki. Sarki, wa ka fi jin daɗin dambe da shi a ɗan dambe?
Ni waye ne jin
Wanda ka fi jin daɗin yin dambe da shi.
Ai ni kowa dambe da shi nake yi.
Eh.
In dai ka ji ɗan dambe ya ce ma wai ya yi jin daɗin dambe da wani, to yana buge shi ne.
Amma wa ka fi jin daɗin dambe da shi?
Ni kowa ina dambe da shi, kowa ina buge shi.
Eh. Kowa kana
Kowa ina dambe da shi kuma Tun da nake dambe a harkar wajen shekara na, baka taba ganin inda an ka bin da gudu na yadda da gudu ba, babu shi.
To yanzu Garkuwa, mutane al'umma da yawa yanzu a duniya Gaskiya ne, yanzu a duniya mutane suna nan sun zura ido sun ga cewar wannan mota da ka ɗauka, suna nan suna jira kuma suna kallo, don yanzu suna kai ma suna kallo.
Ni sai dai in yi kora wallahi.
Me za ka ce wa masoyanka?
Eh to, masoyana ba abin da zan iya ce musu sai dai na gode da wannan addu'o'in da an kai mini da fatan nasarar da an kai mini. Na gode, na gode. Ba abin da zan iya saka musu da shi in dai ba godiya ba. Allah ya sa mu gama lafiya.
Sarki, abu na kusan da na ƙarshe, kana da ka sa wani lokaci na barin dambe?
A gaskiya eh mana, insha Allah.
Wani lokaci kake tunanin zaka bar dambe?
Ai Kaga yanzu ai barin dambe ma ya cin min, don kaga ƙanina ma ya taso. Ƙanina ya taso. Kaga wannan gobe ma, gobe Lahadi za su yi final da shi da Dogo Ale. Kawo ko yaron ya kai.
To Garkuwa, kana ganin cewa
An sa su an sa su da an dan bangasa ne wata haɗa su. Dan bangasa ne wata haɗa su a can Hadeja, garin Hadeja.
Muje muje.
Har ya kai final. To ai kaga ko ba abin da zan iya ce mishi sai dai ina mishi fatan nasara.
Gaskiya ne.
Allah ya sa
To Garkuwa, kana ganin cewa wato yaƙin da kake yi, wato tun daga kanin ka ya taso, kana ganin cewa zaka bar masa yaƙin shi ya ci gaba daga inda ka tsora, inda ka tsaya?
Eh, insha Allah, da yaddan Allah nan ba da jima ba in Allah ya so ya yarda.
Sarki, misali a wannan harka tambu ka yi sarauta sau biyu, wa kake so ya gaje ka?
Ba ga wanda ya gaje ni ba. Ga wanda ya gaje ni ya ɗauka.
Wato
Dogon Kyallu. Shi ya gaje ni tun da Allah ya riga bashi.
A harkar dambe ba harkar sarauta ba.
A harkar dambe?
Eh.
A'a, to ga yara na, ina da yara matasa ga sunan barkatai.
Manwa da wa?
Kaga ina da Shago Audun Tunga, ga Bagon Ziyanu, ga wannan Manu.
Manu.
Manu na. Manu kanina ne, uwan mu guda uban mu guda da shi.
Manu.
Manu. To ga wannan yaron autan FBI. Ka ko a harkar wasa yaran nan gaskiya duk inda za a je harkar wasa suna yi.
Mutane 'yan kallo sun ce a harkar dambe a matasa ɓangaren Gurma da kafi son Bahagon Zayyani, gaskiya ne?
Kuma suna da wasa Ni ba ni ina son kowa. Ni duk cikin yaran mu ba wanda ban so, ina son kowansu saboda ba wanda bai bani respect, ba wanda bai ganin mutunci na, ba wanda na samu na taɓa samun matsala da shi. Ni ina ganin mutunci.
Garkuwa, abu na ƙarshe, kana da masu gida je na Gurma da masu gidajenka.
Suna bani
Wani sako za ka miƙa musu na musamman?
Eh, saƙon da zan miƙa musu. To saƙon da zan miƙa musu masu gidaje na, to Allah ya sa da yau da ina godiya, ina godiya, ina godiya. Ina godiya gaskiya, sun yi min ƙoƙari sosai saboda an yi min addu'a gaskiya, kuma addu'an ta karɓa, Allah ya karɓa. Na gode, na gode.
Eh. Ba sa ganin ka.
An tashi.
Eh, an tashi, an tashi.
Yaro ya faɗi, ya faɗi.
Ya faɗi.
Yanzu ya mutane za su san cewa Garkuwa ne muke tare da shi, wani ɗan kirari za ka yi mana?
To ai ba kowa. To ai an tashi.
Kowa ya faɗi.
Kasan shi sarki Garkuwar Cindo. A ni ba na kirari, Alhaji.
Tsohon sarki, sabon sarki.
Tsohon sarki, sabon sarki, sabon sarki, tsohon sarki.
Sabon sarki. Eh, tsohon sarki, eh.
Ni ma yanzu ban ɗabe tsammanin ba zan koma sarauta ba.
Za ka karɓa an dawo kewaye na gaba ka huta. Wato na sarki Garkocin da kuma ka karɓi coach ɗin, kuma gashi kayi nasara da wannan coach da ka karɓa. Me za ka ce wa jama'a?
Kaga dan ma na zama coach ne.
Eh, ka zama coach kenan.
Ai ba coach ba ne kawai dai.
To yanzu Shagon Audun Tunga, wani farin ciki za ka yi da wannan?
Kafin farin ciki, misali akwai lokacin da Garkuwancin da yake naɗa hannu, an ga ka zo ka raɗa masa wata magana a kunne, me kace masa?
Kawai shawara ne na bashi irin namu da yan dambe mana.
Me kace masa misali?
Eh, saboda ka san ai a yanzu duniyar dambe, kamar yanzu da in ce nan Katsina, a gidan damben Katsina. To banda babban bakin ciki ba a ce an buge Garkuwa.
Yanzu ka ce da ki baki kenan ko hanci?
A ni dai kawai na ba shi shawarar mai da ɗan dambe, kai ba ɗan dambe ba ne.
Eh, da
Kaga ba za ka ji ba. Kawai dai na ba shi shawarar.
To Shagon Audun Tunga, akwai yan gura da wato masoyan ku da yawa kuma sun ji daɗi da wannan final da Garkuwa Allah ya bayi nasara ya ci wannan mota. Me za ka ce musu?
Wallahi mun gode, addu'ar su ne kuma su ci gaba da mana addu'a. Allah
Muna godiya da masoya mu.
Kan
Muna godiya sosai.
To Shagon Audun Tunga, mu dan dawo baya. Shagon Audun Tunga, a tsakanin ka kai da Bagon Shagon 'Yan Sanda, mun garan nan da kai dambe Allah baka nasara ka bige Shagon Audun Tunga a Abuja. Dama Bagon 'Yan Sanda ka bige shi a Abuja.
Bagon 'Yan Sanda.
Yaya dama kuna damba da shi, ko kuma damban nan shine dai wanda kuka taɓa yi da shi wanda aka sa kuka kisa a tsakani?
Ba shi ba ne, ba shi ba ne.
Na'am.
Gaskiya ba shi ba ne damban.
To wanne ne?
Ko abini mun yi damba da shi. Ko zuwan da muka yi wannan masaba ai mun yi damba da shi.
To
Kawai Allah ne, ka san Allah ne bai kawo faɗo. Kuma an yi damba sosai. Kuma waye gari kuma muka zo muka yi dambe ta zama rigima. Ka gane? To ba za a kawo wannan ba saboda ta zama rigima. Kaga a damban mu kaga.
Misali yan kallo sun ce tunda ka buga bahagon 'yan sanda a daidai sai ka gudu. Gaskiya ne?
Ba gudu ne ba. Ai ka san komi yana son ka rinka zagaye gida, ko ba haka ba?
To me faru?
Sannan da na buge bahagon 'yan sanda, ba da na buge shi ne washe gari na guce ba. Sai da na ƙara yin dambe kuma na yi kisa a nan da area. Kwana na nawa? Shi ne ya wuce. Ai ranar na buge shi washe gari ya wuce ne.
To amma kuma Amma kuma an ce maka an ma waya, an ce gashi ya je garin Hadeja, ana so ka zo ku ƙara maimaita wannan dambe, an ce baka je ba.
Ya gudu bayana.
Me yasa baka samu zuwa?
Ƙarya ne, ba wanda ya mini waya ya ce wai ga bahagon 'yan sanda yana. Ai yanzu a kwamfutar ɗin dambe ina son wannan lokacin garkuwa ya huta. Saboda ai kaga garkuwa duk wanda zai so yanzu, yaro da babba, kudu da arewa, yana sai ya ga ya buge garkuwa ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda zai buge shi yanzu in yaro ya buge garkuwa suna ne yake son yayi, ko ba haka ba? To mu kuma ne ba za mu yadda ba.
To yanzu kun karɓi yaƙin kenan.
Yanzu yaƙin Allah sai yana hannun mu, duk wanda garkuwa zai damba da su. Ba alfahari ba, ko za a buge na san zan iya damba da dukan su ko su waye.
Gaskiya ne.
Shagon Audun Tunga, kudu da Jamus, da wa ka fi jin daɗin dambe?
Ni ba kowa ma, har kowa yana jin daɗin damba da shi. Ni kawai dambe guda ce. Kuma ni idan na taka damba da kai, ban taɓa taka damba da kai in ji tsoro ko kuma wai ina tsoron ka ba. Kawai na ɗauke ta faɗuwa guda ce guda ce. Duk wanda ya san dambe na ya sani. In na taka damba da kai guda ce, ka tsaya mu yi dambe guda ce. In na faɗi na faɗi. In kuma ban faɗi ba ban faɗi.
Yan kallo suna cewa baka jin daɗin dambe da ɗan Aliyu ɗan Shago, gaskiya ne?
A ai kakka ji ma wanda nake jin daɗin dambe da shi ko ba irin shi. Ai ɗan Aliyu ina jin daɗin dambe da shi. Shi kawai abin da dai kawai shi ka san ita dambe yadda take. Shi ɗan Aliyu bai tsaye a yi dambe. Ai ɗan Aliyu bai tsaye a yi dambe. Saboda a damben in za ka diba ɗan Aliyu Mustapha yi shi dambe. Saboda in Mustapha ya ce za ku yi dambe da kun taka dambe zai tsaya ku yi dambe. Shi kuma ɗan Aliyu ko da yaro ya taka dambe zai dinga gudu, zai dinga gudu. Ba wai ban jin daɗin dambe. Ai ni ina jin daɗin dambe da ɗan Aliyu in zai tsaya mu yi dambe. Saboda shi mai ƙarfi ne, ni mai ƙarfi ne. Ka gane? Don haka kowa Allah na yaba kowa sa'a.
To Shago Audun Tunga, yanzu a ƙarshe me za ka ce wa jama'a?
Abin da zan ce ma jama'a, su yi muna addu'a. Su yi muna addu'a, su yi muna addu'a. Kuma mun gode da addu'an da suka yi mana. Mu ma, ni ma ban ɗebe rawa ɗan Allah so ba zan ci mota ba.
Za ka je kai ma kana sa Kana bayan sarki.
Ina bayan sarki.
Ka taɓa cin mota?
Ni ban taɓa cin.
Wani gasa ka taɓa ci, Shagon?
Ni ban taɓa da man gasa ba ma in ci wai.
Yanzu kana burin za ka yi?
Dan Allah ya so. A ina da man gasa, amma dai duk saura ba buge ni aka ba, sai dai in na wuce sai ya zo kawai.
Wani kira? Abu na ƙarshe, wani kira, wani sako za ka miƙa masoyanka?
Sakon da za mu masoyana, mu ma su ci gaba da mana addu'a. Su ci gaba da mana addu'a da muka dawo bayan sarauta garkuwar Cindo da su Dogo Mai Takwasara, mu ma Allah ya ba mu daushin su. Sannan su ma manyan nan namu irin su Dogon Kyallu, Dogo Mai Takwasara, garkuwar Cindo, to da sauransu dai. Muna son su ma, ka san in yaro ya taso, yanzu akwai wasu abu da manyan 'yan damben mu suke yi. Idan yaro ya taso ba su son yaro ya taso ya bai baya gare su. To muna son su yi su ɗauke mu hannu biyu, su sani cewa fa yaro zuwa gaba shi ma babba ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To mu ma haka muna fatan su riƙa mu hannu ɗaya, su so mu tsakaninsu da Allah.
Amin.
Ko ba su ba mu komi ba, suka nuna mana soyayya a ransu. Kaga ni a rambe, kaga irin garkuwan Cindo nan da muka haɗu Katsina. Kusan in ce ni garkuwan Cindo bai taɓa cin mota a rambe muna tare ba. Amma kuma da muka zo da shi ya nuna soyayya ne tsakanin na da shi. Ya nuna confidence yana so na. Ni ma kaga dole na nuna ina son shi.
Gaskiya ne.
Saboda yau ina jin irin garkuwar da shi ya ci mota, amma na fi shi farin ciki.
Ka fi shi farin ciki.
A na fi shi farin ciki. Saboda kaga muna tare kan ma ɗin ba za ka gane.
Gaskiya ne. Ba ka gane.
Saboda kuma garkuwa ɗaya ne muka zauna da shi, zai iya bani sirrin shi, zan iya bani sirrin shi.
Gaskiya ne.
Kuma ba zai ɓoye mini komi ba, ɗan shawara ne zai zo ya bani.
Gaskiya ne.
Kuma kaga zama na da Yankin mu ɗaya da shi.
Yankin ku ɗaya da shi?
An ce da A misali an ce lokacin kafin ku fito dambe, a tsakaninku kuna dambe a tsakanin ɓangare ɗaya, kun taɓa dambe da shi?
Amma ɗan ƙauyen garinmu ne. A ni Garkuwa gaskiya ko da ya to yana dambe ya tsohe ni ga dambe, saboda ba sa'an dambe na ba ne. Ka gane, ka ita dambe dai lokaci. Kamar yadda na gaya maka. Garkuwa ko da taso yana dambe da manyan mu suke yin dambe. Saboda ni in zaka diba fa ban daɗe ina dambe ba. Yanzu da zaka diba dambe na, ban daɗe ina dambe ba yanzu. Ban ɗan shekaru na ɗan kalilan ne bakin dambe. Duk wanda zan yi dambe da sunan dukkan wanda suka sun girme ni a dambe, sannan ba sa'o'in dambe na ba ne.
To yanzu kana ganin kuma cewa kowaye ya fito filin dambe na da dambe za ka kama shi?
Ai kowaye, ko ma waye yanzu a arewa da kudu.
Mun ga cewa ba arewa akwai wai ana ce masa giduga ba a neman ki sai ranar Alƙanin Bello. Ka san ya kake ganin
Ai ka ga dan baya kaga a gaban ka ayi ta.
Yanzu 'yan kallo yanzu 'yan kallo ya za su yi su gane cewa da Shagon Audun Tunga muke magana yanzu?
Ai, Kano Bello, ai
Me za ka yi musu mutane su gane da Shagon Audun Tunga muke?
Ai Shagon Audun Tunga ne kuke magana da shi.
Akwai wani kirari da kai saba yi?
Kirari?
Ai cin magani za ka karki.
Kawai ba wani kirari. Kawai dai mu ne.
To Shago Audun Tunga, a ƙarshe Shago Audun Tunga kenan muka tattauna da shi bayan Garkuwar Cindo Allah ya bashi nasara ya ci mota a jihar Katsina wacce suka yi final da shi da Alumbata Isarka.
Na bayan dogo da garkuwar
Wato Shago Audun Tunga ya yi coach, ya ce yau coach ɗin da ya yi kuma a wurin sarki Garkuwar Cindo ba su ganin ka.
A birnin
An tashi, an tashi garkuwa.
Ina da yara masu
Kana da yara masu tasowa.
Ga Shago Audun Tunga, ga dan Bagon ga Manu, Raba ga autan FBI.
Gaskiya ne. Bagon Zayyanu, Manu, ga maninka. Waye ga wata biyar.
To wallahi.
To in ka zuba wa'annan a gaba ya kenan? Eh, an tashi.
Sai ma wata kawai kowa.